Ayyuka da gwamnatin CNSP take ba dare ba rana na ganin ta wanke Nijar daga cikin kowane irin datti da ƙasar take da shi tsawon lokaci da inganta hanyoyi. Ana ci gaba da manyan ayyuka wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana tsara yadda za a aikin su. Duk da cewa wasu shugabanni da suka shuɗe sun yi nazari kuma sun ga yadda hanyoyin suka lalace, amma suka yi biris da su. Zuwan gwamnatin CNSP an buɗe babbar ƙofa wadda ake amfani da ita wajen shimfiɗa kwaltoci domin ganin wahalhalun da 'yan ƙasa suke fama da su wajen zirga-zirga da kuma suhuri ya zo ƙarshe. A cikin wani aiki na musamman da gwamnatin CNSP ta ware kuɗaɗe masu kauri na ƙoƙarin ganin nan da wasu 'yan shekaru masu zuwa Nijar ta fita daga cikin kowace irin matsala na lalacewar hanyoyi, wanda yake ɗaya daga cikin abubuwan da suke cima 'yan ƙasa tuwo a ƙwarya, musamman lokacin da suke ƙoƙarin zirga-zirga ko kuma ma'abota tahiye-tahiye a cikin ƙasar. Wannan abin farin ciki ne, manuniya ce da take nuni da cewa gwamnatin CNSP a shirye take ta gina ƙasa mai cikakken iko da babban ci gaba na tsawon lokaci. A wani aiki na musamman da gwamnatin take na ganin cewa duk wasu hanyoyin da suka lalace da shinhuɗa sababbi yana ci gaba da kankama, bayan da aka fitar da wasu sababbin bayanai da kuma bidiyoyi na yadda ake gudanar da aiki a cikin faɗin ƙasar a sassa daban-daban a ƙarƙashin aiki na haɗin gwiwa da gwamnatin take da ma'aikatar Mansur pour le bâtiment et la construction travaux publics. Wato ma'aikata ce wadda ake kiranta a taƙaice ko kuma a lakabi na suna MBC TV. Wannan dai ma'aikata tana da ɗimbin tarihi, ko kuma wannan ƙungiya wadda take da gindin zama a ƙasar Nijar, kuma 'yan Nijar suke matuƙar martaba ta bisa irin yin ƙwarewar da ta yi wajen shimfiɗar da ayyuka masu inganci, ba wai iya kwalta ba kawai ta tsaya, duk wasu abubuwa wanda suke da alaƙa da hanya, to wannan ma'aikata tana da ruwa da tsaki a Nijar a wannan lokaci. Kamar yadda aka bayyana dai, wasu muhimman ayyuka wanda gwamnatin ta sanya ɗan ba wajen ganin ta kammala su a halin yanzu ababe sai tahiya suke fiye da yadda aka tsara. Idan ba ku mance ba dai, shugaban ƙasa ya bayyana aniyar shi na ganin yadda za a bi wajen ganin duk wasu matsantsalo na hanyoyi a faɗin ƙasar an gyara su, musamman yadda ya bayyana aniyar shi a wata tattaunawa da ya da 'yan jarida a kwanakin da suka gabata. Haka kuma alamu sun nuni da cewa wannan ƙuduri na shugaban ƙasa ya kusan cika. Wasu daga cikin manyan hanyoyi wanda suka hada da hanyar da take fita daga Arlit, wato daga Arlit zuwa Assamak. Wannan hanya a halin yanzu ana kyautata zaton kaso 85 cikin 100 na hanyar ya zo ƙarshe. Za a iya cewa dai hanya a yanzu kusan komai ya kusan ƙarewa, duba da yadda aka bayyana da kuma yadda ake tafiyar da aikin. Haka zalika akwai wasu hanyoyi musamman wanda suke fita daga babban birnin ƙasar zuwa wasu wurare, musamman hanyoyin da suke fita zuwa yankin Dosso da kuma Maradi, wanda shugaban ƙasar ya bayyana cewa wannan hanyoyi suna daga cikin ababen da ake maza-maza a ga an kammala su a wannan lokaci. Baya da haka kuma akwai wasu hanyoyi wanda ba a ma bayyana su ba a cikin tattaunawa da shugaban ƙasa yi, amma ana ci gaba da aikin su a bayan fage. Kuma wannan ya ƙara bayyana cewa nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, ko shekara 1 zuwa shekara 5, da wasu hanyoyi wanda 'yan ƙasar suke bayyana su a matsayin wuraren da suke kawo ƙalubale wajen tafiye-tafiyen 'yan ƙasa, za a iya kawo ƙarshen su. Kowa ya sani dai ƙasar mu tana daga cikin wuraren da suke da lalatattun hanyoyi tsawon lokaci, amma a halin yanzu walillahi alhamdu ba za a ce aiki an ƙare shi ba cikin ƙaramin lokaci, musamman ma yanzu yadda muke cikin ƙasa da shekaru 3 a ce duk matsantsalan hanyoyin da aka yi fama da su tsawon lokacin sun zo ƙarshe. Amma dai wannan manuniya ce wadda take nuni da cewa wannan ƙungiya tana ci gaba da yin iya ƙoƙarinta wajen ganin an kawo ƙarshen irin matsantsalin da ake fama da su a cikin ƙasar. Wannan aiki na ƙungiyar bai taƙaita iya cikin dazuzzuka ba, har cikin babban birnin ƙasar ko kuma wasu manyan birane na cikin ƙasar tana taka rawar a zo a gani. Duba da yadda ta mayar da hankali wajen inganta titunan da ake zirga-zirga a cikin garuruwa, musamman huskar ƙasar ko kuma mu ce babban birnin ƙasa, Niamey. Akwai wasu hanyoyi a cikin babban birnin ƙasar cikin ƙaramin lokaci wannan ma'aikata ta kammala aikinsu kafin ka ce kwabo, kuma aka yi hanya mai inganci, hanyar da ta amsa sunanta Saɓanin yadda wasu shugaban da suka gabata suke ba da kwangila ga wasu kamfanoni ko ma'aikatu wanda suke aikin jeka cikin shekaru 2 ko 3 a ga an kammala, wato a yi aiki, amma cikin shekaru 2 zuwa 3 hanyoyi sun fara lalacewa. Wannan ma'aikata ko kuma wannan aiki da gwamnati ta ba wannan ma'aikata, abin ya saba, ba haka ake tafiyar da shi ba. Ana zuba kwalta kuma ana shimfiɗa ta, a yi mata aiki, aiki na ƙwarewa da kuma wadataccen aiki ba tare da an yi shi cikin san kai ko kuma al'amarin da ya shafi kasuwanci. Aiki ne ake ba da kuɗi a yi aiki yadda ya kamata. A bisa jagorancin minista na gine-gine na ƙasa, musamman ma na suhuri, wannan al'amari yana tafiya yadda ya kamata, kuma babban abin farin ciki ne yau a waye gari a ce manyan hanyoyi wanda ƙasar ta yi fama da su a lalace, cikin ƙaramin lokaci kaɗan an zo an gyara su. Kiran da 'yan ƙasa suke ma gwamnatin CNSP shine a gaggauta ko kuma a sanya babbar hanyar nan wadda take tashi daga Zinder zuwa Agadez a cikin wannan tsari ko kuma na ganin an gyara ta nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan, domin hanya ce wadda 'yan ƙasa suke matuƙar kokawa da irin yadda ta lalace. Amma shugaban ƙasa shi kanshi shaida ne, domin ya bi hanyar, ya ga irin halin da hanyar take ciki da kuma irin tallafin da hanyar take da buƙata, in ma a gaggauce ne ko kuma in za a iya jinkirtawa. Ba shakka wannan babban abu ne idan har za a wayi gari a ce manyan tituna na jihohi ko kuma region par region an inganta su, to cikin ƙaramin lokaci kaɗan wasu hanyoyi wanda ba wannan ba su ma za a iya gyara su cikin ƙaramin lokaci. Fatan da muke shine shugabanni za su ci gaba da mai da hankali da kuma ci gaba da zakulo hanyoyin da suke buƙatar gyara a cikin ƙasar, domin a ga an fitar da ƙasar daga cikin matsalar da ta ɗauki tsawon lokaci ko ta kwashe tsawon shekaru tana fama da ita. Kullum a yi ta maimaita magana ɗaya, wannan baya daga cikin ɗabi'u ko kuma aniyar shugabanni na gwamnatin CNSP. Buƙata da gurinsu shine ya kasance duk lokacin da aka mai da hankali akan abu, to za a yi shi a gama kuma a ɗauko wani abu. Domin ba zai yiwu a ci gaba da gyara ba kuma a kasance ana tsaye a wuri ɗaya ba. Idan har gyara ake, to duka abin da aka gyara sai a rufe shafin shi kuma a ɗauko wani domin ingantawa. Idan muka dawo wani sabon batu kuma, a haɗin gwiwa na ONAHA da kuma Fonds de Solidarité wanda ƙasar take na ganin cewa ta fitar da 'yan ƙasar daga cikin kowace irin matsala wadda take da alaƙa da abinci. An sake fitar da wasu kayayyaki wanda 'yan ƙasa suka noma, wanda gwamnatin CNSP wato ta saya a ƙarƙashin kuɗaɗen da 'yan ƙasa suke haɗawa, wato kuɗaɗen nan wanda ake haɗawa ta hanyar wato asusun lamani ko kuma asusu na ceton ƙasa, Fonds de Solidarité, da kuma ma'aikatar ONAHA wadda take aiki ba dare ba rana wajen inganta gandare ko kuma gandu na noma a cikin ƙasar domin ganin cewa ƙasar ta ciyar da kanta. Wannan shine karo na biyu a ƙasa da watanni 3. Kamar yadda aka bayyana dai, an buɗe sabon babi ko kuma sababbin rumbuna da aka cika da abinci wanda aka buɗe farashin su akan jika 10.5 ga duk wani ɗan ƙasa wanda zai iya sayan bahu mai nauyin kilogram 25 a wannan lokaci. Kuma abin farin ciki shine wannan abinci ne wanda aka noma a cikin gida da wanda aka noma a gonakai ta hanyar siye ga hannun manoma da kuma wanda aka noma ta hanyar ma'aikatu wanda ƙungiyar ONAHA ta inganta ko ta gyara a wannan tsari na Grand Irrigation wanda gwamnatin CNSP ta fito da shi, wanda ake amfani da shi domin ganin kowace irin matsantsalu na yunwa wanda 'yan ƙasa za su iya fuskanta an magance su. Wannan babban abin farin ciki ne. Dole ne a jinjina ma 'yan ƙasa da shi shugaban tahiya, wato shugaban juyin juya hali, Général d'Armée, Président de la République, chef de l'État yake yi, ko kuma irin gudunmawa da 'yan ƙasa suke badawa wajen ganin cewa wannan matsantsalo a cikin ƙasar sun zo ƙarshe.
Da halartar magabatan jihar Damagaram ne, a sahun gaba gwamnan jihar Kanal Masallaci Muhammad Sani, aka gudanar da bikin karɓar gidajen 100 tare da makaranta, babban masallaci har ma da asibiti da ƙungiyar ta ECO ta gina ga ɗiya marayu a da'irar ta birnin Damagaram. Kuma a lokacin da ake jawabi a gun babban taron, bayan jawabin barka da zuwa daga Ade na da'irar birnin Damagaram Isufu Mamman. A nashi waje, wakilin mai martaba Sultan Abubakar Sanda Umaru godiya yi ga ƙungiyar ta ECO kan wannan namijin ƙoƙarin da ta yi.
Muna miƙa godiyarmu ga wannan ONG da ta yi babban muhimmin abu na neman lada a gurin Allah. Allah ya ce, An aka maka abu ka gode mishi. Da sunan mai martaba sarkin Damagaram da al'ummar Damagaram da sarakuna gaba ɗaya, muna miƙa godiyarmu ga ita wannan ONG da wannan abu da ta yi na taimako.
Sai kuma gwamnan jihar Damagaram, Kanal Masallaci Muhammad Sani, ya ɗau magana cikin jawabin shi na ƙaddamar da karɓar gidajen na wucin gadi a hukumance, ya bayyana irin gine-ginen da ke cikin wannan unguwa ko gari da aka kira shi Cité Sheikh Zayed da ke babban tafki cikin shiya ta 5 a da'irar ta birnin Damagaram.
Gida 100 da likita guda da kalashi na lakwal guda 10 da kuma gashi nan forage guda biyu kuna gani saboda a ba da ruwa a cikin wannan ginoni da aka yi. Ga masallaci ga yanan muna gani an yi, bayan shi akwai kantuna ko in ce shago guda 10, duka saboda wannan wuri ya kasance ya rayu. Kuma an yi shi marayi za a sanya nan wurin saboda su wadatu, marayi wanda za su iya zowa kuma ma da iyalinsu su zo su zamna a nan wurin. Za a kawo mushushuka da madannu na lakwal, kuma za a kawo mushushuka da madannu na harakan lahiya. Ruwa kuma ga sunan dai, sai a ce kenan za a rage ma babban tabki a garin na babban tabki, a rage mishi, sai in ce harakan kwasa ruwa. Kenan tunda an yi wannan, ba dole ba sai mutanen da za su zamana a nan ciki sun je a can babban tabki sun je sun ɗibi ruwa, saboda za su rage ruwa na cikin gari. Duk wanda aka sa a nan ciki, wannan wuri ya zama naku, kenan ku ya kamata ku kula da shi. Ba wani zai zo ya kula muku da wannan wuri ba, wuri naku ne, ku kula da shi.
Daga bisani kuma sai jagora ko wakili na OIC a nan Damagaram, Usaini Kadar Mamman Siraji, ya bayyana irin adadin da aka kwashe wajen aikin ginawar da kuma fayyace dalilan haɗa su da shaguna.
Kuma wannan gini da kuke gani, an fara gina shi kusan shekara za a ce, bai dai cika shekara ba aka idasa su. Bayan wannan kuma akwai shaguna guda 10. Su kuma wannan shaguna da aka yi su, an yi su ne saboda su ka ɗauki ga wannan wuri, tunda yadda kuka gani wannan wuri bai kamata ba a ce an yi shi kuma babu abin da ya kamata kamar a yi suivi. Kenan wannan su shaguna an yi su ne saboda a ba da su haya masu saye da saidawa, kuma shi ma zai taimaka ma mutane waɗanda suke rayuwa a gurin, kuma ya raya shi wannan ɗan ƙaramin ƙauye na marayu. In ya so zai taimaka kuma wasu abubuwa, ayyuka, tunda bai yiwa zo a yi ƙauye haka ya zamanto babu wani abu wanda zai zamanto ya ringa taimaka musu, wani gyare-gyare, tana famfo nan ya lalace ko kuma wani peinture, masallaci yana buƙatar lasifika da abubuwa dai makamantan haka nan. So saboda wannan ne aka yi wa'annan shagunan don su taimaka cikin wannan tahiya ta wannan ƙauye insha Allah. Muna fatar dai jama'a za su kiyaye kuma wannan gini da aka yi, su kiyaye, su kula da shi, saboda idan an ba mutum gida ne aka baka wanda dindindin, kenan yana da kyau ka yi kiyaye shi, ka kula da shi kamar yadda ya zamanto kana kiyaye gidanka. Duk da ya zamanto wasu tana a cikin garin da suke da haya ne ma suke. To yanzu ka samu gida naka nan kan, kenan ka gani babu abin da ya jin daɗi da kulawa kuma kamar wannan aiki.
Za a ci gaba dai da ayyuka domin inganta wannan babbar unguwa da aka kira ta Cité Sheikh Zayed kamun a je ga karɓa ta dindindin a hukumance.